أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara maimaitawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan muhimmiyar rana, wacce a wannan rana cikin amincewar Allah Maɗaukakin Sarki za a ƙaddamar da wannan littafi, littafi mai tarihi, littafin da babban shehu malami wanda jami'arsa ta mamaye ƙasashen Afirka gaba ɗaya, karantarwarsa ta isa kowane lungu da sako na Afirka. Allah ya ƙara nuna da malam da rahama. Fadilatul Sheikh Mahmud Gumi, tun malam yana raye Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wato ikon documenting na wannan littafi mai muhimmanci. A rubuta littafin da harshen Turanci, an fassara shi da harshen Hausa. Da Turanci aka ce "Where I Stand", da Hausa aka ce Manufata. To kuma wannan karon aka samu ɗaya daga cikin manyan maluma namu na Najeriya, Fadilatul Doktor Ibrahim Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, kuma mufti na wannan ƙungiya mai albarka. Muna ce masa ɗan Madina. Matasa suka ce taɓa ni ka ji hadisi. Dokta ya fassara wannan littafi daga harshen Hausa da Turanci zuwa harshen Larabci, kuma wani abin ban sha'awa, ya yi wannan aiki kafaɗa da kafaɗa da wani babban doktan kuma babban shehun malami, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan mawallafin littafin, wanda yanzu haka shi ne yake zaune, shi ne vice chancellor na wannan jami'a, wacce malam Allah ya karɓe shi ya bar mana. Allah ka ƙara wannan gida na malam albarka. Dr. Ahmad Mahmud Gumi, kafaɗa da kafaɗa da shi aka yi wannan aiki tun daga chapter ta farko har ta biyu, ta uku, shi aka fara turawa ya duba, ya kuma gamsu da tsari. Ya ce kuma Dr. Jalo, yadda ka ɗauko wannan aiki ya yi kyau, idan ka rubuta a bamu kawai mu duba mu sa albarka. Kuma haka aka yi wannan aiki har aka kammala shi. Shi ma muna masa addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Muna murna ƙwarai da gaske da wannan taro, ganin yadda shugabanninmu suka girmama wannan taro. Ina tabbatar muku da cewa a wannan taro muna tare da shugaban ƙasar Najeriya gaba ɗaya, Alhaji Bola Ahmad Tinubu, wanda ya wakilta mai girma gwamnan jihar Kaduna ya wakilce shi a wannan taro. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Kaduna yau ba kujera ɗaya yake kanta ba, yau yana ɗan ɗana shugabancin Najeriya ne gaba ɗaya, yana ɗan ɗanawa haka.
Bayan ya ɗanɗana kuma yana nan akan kujerarsa kuma ta gwamnan jihar Kaduna. Mai girma gwamna, muna godiya ƙaunar da kake gwada wa shugabanmu. Daga gefe muna lura, muna ganin ta ko muna fahimtar ta. Duk wanda ya girmama uba ya girmama 'ya'ya ne gaba ɗaya. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sannan presenter na wannan littafi shi ma ya iso, mai girma Marafan Daular Usmaniya, Shatiman Mafara, tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon gwamnan jihar Zamfara, jihar shari'ar musulunci, ya kuma sake dawowa karo na biyu. An yi taron dangi duka yi musu one blow seven die, ya sake wucewa. Sanatar da ya ci zaɓe da kamfen ɗin sati ɗaya, kuma ya sake zama distinguished sanata, kuma malami na addini, kuma ɗalibi daga cikin ɗaliban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Rayuwar malam ta yi albarka. Mai girma Marafan Daular Usmaniya, muna murna da aka girmama wannan taro aka karrama shi. Babu shakka taron yana ɗauke da manyan baƙi da za mu ci gaba da gabatar muku da su kaɗan-kaɗan. Amma dai a wannan wuri cikin maluma muna tare da shi Dr. Ahmad Mahmud Gumi, kuma dokta biyu, dokta ne na likita kuma dokta ne na karatu. Doctor plus doctor, I don't know how I can calculate it. Sannan muna tare da wani babban shehu malamin har yanzu, kuma shi ma dokta mai digiri da digirgir da digir-digir, babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello, wanda shi ne zai yi nazari akan wannan littafi, Dr. Muhammad Suleiman. Muna masa maraba da halartar wannan wuri. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna tare da wakilin mai martaba Sarkin Zazzau a wannan wuri. Muna tare da a takbir. Muna tare da wakilin mai girma speaker, wato Honorable Abbas Tajuddin, PhD, GCON. Muna tare da wakilinsa a wannan wuri, wanda shine Dr. Abdul Jalal Ɗan Baba, Director General na Water Resources. Muna godiya da wannan wakilci mai ƙarfi da aka yi mana. Har yanzu a wannan taro akwai babban shehu malami, wai da tsohuwar zuma ake magani, an ga jiya da shekaran jiya, kuma ana ganin yau a fagen da'awa. Muna addu'a Allah ya sa gobe ma a ganta. Sheikh Muhammad Yusuf Muhammad Sako daga cikin muna tare da shi a wannan wuri. Muna tare da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, kuma Farfesa Abdullahi Sale Al-Pakistani Al-Makki Al-Madani Al-Kanawi Al-Kashinawi Al-Daulawi. Da farfesoshin da sauran shugabanni za mu ci gaba da sanar da ku su kaɗan-kaɗan, amma ina so shugaba da izinin ka da amincewarka, amma mu dama mu shiga wannan program kai tsaye a halin yanzu. Mun saurari karatun Alkur'ani mai girma daga alaramomi masu yawa, mahaddatan Alkur'ani mai girma da ruwayoyi daban-daban. Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan zan wuce kai tsaye in gayyaci shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna namu a nan Afirka ta Yamma, Fadilatul Sheikh Dr.
Wakilin Vice President, Honorable Kabiru Bello Badawi.
Fadilatul Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau zai zo zai yi mana jawabi na ba wazi za a yi mana ga wani alarma ya taso. Za a yi jawabi ne na maraba da baki.
Amma kamin nan muna tare da wakilin mataimakin shugaban ƙasa wanda yake wakiltarsa, shi ne Honorable Kabiru Bello Badauri.
Akwai ɗaya wakili da aka turo da Sarkin Zazzau ya sake tura, Alhaji Shitu Ibrahim Dikko.
Yanzu nake faɗin cewa muna tare da wakilin Sarkin Zazzau, shine Alhaji Shitu Ibrahim Dikko, ɗan Galadiman
Waziri.
Ɗan Galadiman Waziri.
Hakimin.
Sannan hakimin Gabasawa. Muna addu'a Allah ya ƙara albarka.
Hamisu Yusuf Mai Rago.
Muna tare da zakakurin matashin nan, Honorable Hamisu Yusuf Mai Rago. Duk da cewa yanzu ana can da masa a Lagos kusa da bakin teku, na ga da teku ya karɓe shi, ya ƙara haske, ya kuma ɗan yin ash ash hakan nan. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Mun riga mun karanta mun ambata. Da wannan zan gayyaci shugaba domin ya zo ya gabatar da jawabinsa a halin yanzu. Shugaba, fare tafaddal mashkuran ma'ajuran mukarraman wa mu'azzama.
الحمد لله، والخير كله في متابعة كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ɗaya daga cikin masoya ga wannan ƙungiya tamu, masoya masu hidima ga wannan gida ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, mai girma shugaban wannan taro kuma babban mai ƙaddamar da wannan littafi, Marafan Sokoto, Shatiman Mafara, His Excellency Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar.
Allahu Akbar.
Masu girma 'yan majalisar gwamnan jihar Kaduna da sauran waɗanda suke tare da shi, babban ɗa kuma mu ce wa a gare mu wadda ke wakiltan wannan babban jami'a, wannan gida mai albarka ta Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi, babban jagoran wannan littafi wurin rubutawa kuma ɗaya daga cikin ‘ya'ya ɗalibai na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya mai albarka ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Muhammad Jalingo, babban wanda zai bibiyi littafin ya review ya ƙara dubawa shine limamin Sultan Bello, Dr. Suleiman Muhammad Suleiman, wakilai na mai martaba Sarkin Zazzau da suka zo wannan taro masu albarka, shugaban hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya, Profesa Abdullahi Salih Pakistan, kuma babban darakta na ilimi mai zurfi a ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Sannan wakilai da dama, musamman ma wakilin kakakin majalisa na ƙasa baki ɗaya wadda ke tare da mu, Sheikh Yusuf Sambo Muhammad Rigacikun, ɗaya daga cikin manyan ɗalibai na Sheikh Mahmud Gumi, wakilin mataimakin shugaban ƙasa shi ba da turo mana, wanda ke tare da mu. Na ji Malam Kabiru ya ce Badauri, a Badawaire, ƙaninmu ne Kabiru, a Honorable Kabiru Badawaire. Saboda haka da sauran waɗanda duk suke tare da mu a wannan wuri, waɗanda muka ambata da waɗanda ba mu ambata ba, shugabannin ƙungiyoyi daban-daban na Ahlus Sunna da suke wannan wuri da sauran al'umma baki ɗaya, ina farawa da gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka muna ƙara godiya Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan rana barka a wannan gari mai tarihi, zuciyar Arewa Kaduna, matattaran al'ummar Arewa Kaduna, wanda kowa za ka sami cikin wannan gari, duk wanda ke arewacin Najeriya. Shi sa mai girma gwamna kana jagoran jiha ce mai ɗauke da abubuwa daban-daban. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da halartar wannan taro. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasar baki ɗaya ita ce take jagorantar wannan taro mai albarka. Duk wanda ya san tarihin wannan ƙungiya, tarihin wannan ƙungiya ba zai cika ba sai an ambaci aƙalla mutane biyu. Dole sai ka ambaci ubanmu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, dole sai ka ambaci Sheikh Ismail Idris, ka musu addu'a da fatan Allah ya gafarta musu. Ba mu haɗu ba ne don mu yi maulidi ko mu tuna da tarihi na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, sai dai malam, in aka ce malam a duk tarihin ƙungiya, a duk tarihin maluma, in ka shigo Kaduna ka ce a kai gidan malam, ba ka buƙatar ce a kai ka gidan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. In an ce gidan malam kawai mutum ɗaya ne, shi ne Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Saboda haka wannan ƙoƙari da malam ya yi, wannan littafi da malam ya tsaya ya ce manufata, Where I Stand, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo tare da Dr. Ahmad suka ce wannan littafi ya kamata a mai da shi harshen Larabci, mawkifi, al'ummar duniya su san menene malam ya bari, wani irin legacy malam ya bari, wane ne Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ɗaliban ilimi da ke tasowa su ƙara sanin wane ne malam. Ba wai mun keɓe wannan rana kowace shekara za mu zo mu wannan, a'a, duk wanda ya yi wani ƙoƙari a kan rayuwar malam, ko gobe ne fito da ƙoƙarin, to sai mu sake kiran al'umma mu zo mu nuna ƙoƙarin da ya yi a kan rayuwa da tasirin da rayuwar malam ne a kan. Saboda haka wannan littafi ba za mu manta da shi ba. Shi yasa wannan ƙungiya lokacin da ma aka kafa ta, ai da aka raɗa mata suna, an sanya mata ne kawai Izalatul Bid'a, gusar da bid'a. Sai mana ya to in kun gusar da bid'a sai me? Ba za ka gusar da bid'a ba sai ka tsaye da sunna. Yace to a ƙara mata wa Iqamatus Sunna. Saboda Wannan ƙungiya ta zamanto ɗaliban malam masu jin wa'azinsa da karantarwarsa, lura da ƙasa ya juya ya zama ƙasa ta zama suka ga wajibi ne su fito a yi kira akan Alƙur'ani da sunna, irin kiran da malam da ke yi shekaru aru aru, malam na kan sunna. Ba kowa ya san menene karantarwar malam ba. Duk inda kake a Najeriya kana da rediyo da kake sauraron tafsiri da karantarwar malam, yana ƙoƙarin karantar da al'umma. Da haka babu shakka mun haɗu ne yau domin hidima wa ilimi, saboda manzon Allah ya amincin Allah tabbata da shi ai yayi hadisi inda ya nuna a cikin hadisinsa yana ɗaya daga cikin abin da ɗan adam zai buri ya bari a bayansa. Kowane mumini yana fata ya bar ilimi da su ne ‘ya'yan da suka bi shi akan aƙida da karantarwa bayan ‘ya'yansa da ya haifa da shi. Saboda haka a matsayin mu na ‘ya'yan malam, kowace rana in tuna da shi, in an zauna a majalisin karantarwa sai ya sami shi, shi ne ba sa Alƙur'ani mai girma. Amma yana tafsiri duk duniya ba ya ba sai majalisar majalisi na shi Abubakar. Saboda haka wannan karantarwa ne mai albarka, ba za a manta da shi ba. Muna addu'a da sarki ya fata wahala. Ba don komai ba, wannan littafi wannan ba ke cikin wannan littafi menene ma ya zama komawa kan Alƙur'ani da sunna. Domin zuwa halartar wannan taro. Sun turo wakilai da dama, kuma hatta acknowledgement ya karɓa, ba mu sani ba ko.
Sulhunta tsakanin waɗanda muke kallo akwai matsala. Su wane ne suke mana da ko suke wani abin da bai dace ba ta hanyar social media, wanda ya kamata mu tsawata musu a matsayin kanne ko yayu waɗanda suke abin da ba daidai ba. Dole mu samar da wannan majalisa da za mu riƙa taro da aka fara wannan taro lafiya, kammala shi lafiya. Ina ma a ce malam yana raye, ina ma a ce malam zai irin wannan rana mai albarka ya ga yadda ɗalibansa suka rikide suka zama to wani abu a duniya a yau. Duk wani wanda yake siyasa, duk wani wanda yake aikin gwamnati, duk wanda yake fanni, sai ka samu akwai ɗaliban malam a lokacin da yake zaune, ku shiga 'yan sanda, ku shiga siyasa. Yau mun ga alfanunsa, yau mun ga alkhairin abubuwa da malam ya karanta. Wannan ƙungiyar ce a yau da malam zai kawo duniya ya gane cewa a ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ɗaya, banda sauran ƙungiyoyin, akwai masallatan juma'a sama da 11,233. Lokacin da malam ya kira kan da wannan, da malam zai dawo ya gane muna da masallatan kansu salawat ƙarƙashin wannan ƙungiya 63,017. Malam da zai dawo ya gane a yau akwai makarantu wanda aka musu bisa bisa tsari, akwai makarantu 511, akwai wanda ba su da rijista su kai 40,000. Da malam zai dawo a yau wannan shekara da ya wuce a karanta mishi ƙungiyar jama'a salafiyya sunna an sanya su ma a makaranta, har wannan ƙungiya ta kai tana mallakan ainihin wato College of education guda biyu, College of Health Technology guda biyu, College of Nursing guda biyu. Wannan ƙungiya ta kai yanzu ta sanya Assalam Global University, wanda duk wannan mallaka ce ta wannan ƙungiya malam ya raye a lokacin duba wannan abubuwa. Cewa duk inda aka samu malaria ta yi da ba sa raye, ƙungiyar nan za ta ɗauki ɗawainiyar auren saboda albarkacin maraici da aka Alƙur'ani mai girma. Aƙalla muna makarantu da sa na cikin shekara guda, wannan tsari yau a shekara 2 ya yi kusan ɗalibai 1,000 da wani abu. Saboda irin waɗannan abubuwa na ci gaba ya kamata ɗaliban mana su riƙa sani menene ya kamata. Ina fata, ina addu'a Allah ya kawo mana abubuwa da ke faruwa a wannan ƙasa na insecurity da ya addabi mutane, ba ma ba zai shi ba sai ka ga ya ɗauki mataki saduwa da dukkan hukumomi, musamman ma a ce ‘ya'yansa ne yau suke riƙe da mahukunci. Mai gwamnan jihar Kaduna a tsaro, musamman da ya fi zuwa birnin Gwari, zuwa abubuwa da ke faruwa, an samu nasarori na ci gaba da yawa. Amma da wakilin shugaban ƙasa cewa taɓarɓarewar tsaro hakki ne na gwamnati, al'umma su addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Gwamnati ta sa ido inda aka mutane su zanto damuwa ga al'umma, A ɗauki dukkan mataki da za a iya ɗauka. Zai zama abin baƙin ciki da tashin hankali a ce a shiga masallaci ana sallah a karkashe al'ummar musulmi yayin da suke sallah.
Yayin da muke ci gaba da gabatar da taro, za mu ci gaba da sanar da ku manya-manyan baƙi da suke zaune a wannan wuri. Amma a daidai wannan gaba, daga cikin manyan malamanmu da suka halarci wannan wuri akwai Dr. Abdallah Gadon Kaya, babban limami na masallacin Juma'a na Gadon Kaya, malamin nan da ya shahara a wajen isar da sako da da'awa. Bayan shi muna maraba da Sheikh Muhammad Ibn Usman, babban limamin masallacin Sahaba, malamin nan da kafa saha Amerika ta taka domin isar da saƙon Allah. Sannan muna maraba da zuwan babban farfesa, Farfesa Salisu Shehu, wanda shi ne ES na NERC, wata hukuma ce da take tantance curriculum da ake amfani da shi a Najeriya baki ɗaya. Allah ya ƙara albarka. Ko bari da Allah mu ci gaba da program, za mu ci gaba da kawo baki a hankali a hankali. Daidai wannan gaba zan wuce kai tsaye na gayyaci wanda zai yi nazari da tsokaci akan wannan littafi, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello, jami'a na tashi Abubakar Mahmud Gumi, domin ya zo ya gabatar mana da nazari da tsokaci akan wannan littafi, shine Dr. Muhammad Suleiman. Malamin nan da ya zagaye duniya da awa, ban san ƙasar da bai je ba har zuwa yanzu. Samahatu Doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، bayan haka, shugaban wannan zama mai girma, gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, shugaban mai gabatarwa, distinguished Senator Abdulaziz Yari, tsohon gwamna kuma sanata mai ci yanzu, shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, shugabanni na Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, malami wanda bai tsoron ko ta kwana, malami wanda bai tsoron a zarge shi akan abin da yake yayi imani da shi, wannan abin gaskiya ne. Dakta, Allah ya ƙara masa lafiya. Sa'annan kuma babban amini na kuma malami na wanda ya gabatar da waɗannan littattafai, wanda ya hana idona bacci, ya sa sati guda ko sati biyu, mako biyu ina fama da su. Duk wanda ya kalli idona yanzu ya san idona zai gansu jajaye, saboda mutum ya hana ni sakat saboda karatun littafan da ya bani. Da ya tashi na ɗauka littafi ɗaya zai kawo, ko da shi wannan littafin kawai ya kawo ya ce in duba. To.
Ya isa ya zama na sha wahala a kai, sai ya turo min littattafai guda shida, ga su nan kowanne daban. Da na ƙirga waɗanda ya mai da su waƙoƙi, sai na samu ya yi baiti 6,470 da wani abu. To wayannan baitoci, saboda Allah, ko browsing zan yi kawai har na bin su, ai ba zan iya ba. Balantana kuma ka ce za ka bi su ka ga hukunce hukuncen su. Kai Dr. Jalo, ka ba mutane wahala. An yi alfiya, alfiya Suyuti, alfiya ta Suyuti, an yi alfiya ta Ibn Malik, alfiya alfiya, baiti dubu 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 ake yi. Kai ka je kai baiti 4,000. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da kai. Ibrahim Jalo, wane ne Dr. Ibrahim Jalo? Dr. Ibrahim Jalo shine Ibrahim Jalo bin Muhammad, wanda aka fi sani da Jalo Jalingo, shugaban majalisar malamai ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kamar yadda shugaba ya faɗa. An haife shi ne a wata alƙarya ko wani ƙauye da zan ce wanda yake a wani gari kusa da Muri, wanda ake kiran shi Jattashi. Malam Ibrahim, idan za a rubuta abubuwa da Larabci, da yake sunan yana iya bambanta, to sai a rubuta da Hausan Ajami yadda za mu iya ganewa. Saboda haka Malam Ibrahim Jalo yana da mata guda huɗu, masha Allah. Dama 'yan Najeriya an riga an san su, ba su san su ga 'ya'yansu suna yawo, musamman musulmai su ga 'ya'yan suna yawo a waje. Don haka suke ba da gudunmawa wajen auren su, su auri mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, don su kare mutuncin 'ya'ya mata. To Malam Ibrahim Jalo yana da 'ya'ya sama da 40. Ya yi karatun shi na farko a makaranta ta sanawiya wanda ake kiranta a Kuliyatul Arabiya, wato Arabic Teachers College a wancan zamani. Ya yi karatu ya gama a 1987, sa'an nan kuma ya yi diploma a Bayero. Yana cikin yi na shekara 2, sannan Allah ya taimake shi aka karɓe shi a wannan shekara a 1990. Ina tuna a wannan shekarar 1990 da ni da Modibo Tukur masallacin Almanar da wasu matasa muka zo wajen Sheikh nan, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya ba mu takardar taskiyan aji a ɗauke mu a jami'ar Islamiyya, kuma aka ɗauke mu mu biyar. Ba na manta da wannan lokaci. So mun tafi tare da su Malam Ibrahim Jalo da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da makamantansu, Dr. Mansur, duka wannan seti mu kusan 50 aka ɗauka daga arewacin Najeriya. Wannan shine shekara ta farko da jami'ar Islamiyya ta ɗauki kusan mutum 50 daga arewacin Najeriya. Mun yi wata 6 yaƙi gurɓace tsakanin Iran, a Iraq da kuma Kuwait, wanda shine ake kira yaƙin Gulf na farko. So a wannan lokacin mun samu hutu. Ibrahim Jalo ya kasance yana cikin a wannan lokacin mutum ya matsa hannu wajen karatu wajen malamai daban-daban, a yayin da ni wani matsa hannu wajen yawace yawace daga Madina da kuma wurare da haka shi ya zama yana ilimi, kuma da zama fanko. Ya ta farko a jami'a Islamiyya wanda ya shari'a kismin shari'a, ya samu digirin farko. Ya yi sa'a aka kai shi saboda ƙoƙarin nan da muka ce ya yi. Musa aka dawo da shi kuma aka yi saboda aka yi masters ɗin shi a wurin kan kuma ya yi ta shi. Wannan da ke jawo Malam Ibrahim Jalo yake da wallafar masu ɗumbin yawa. Ya yi littafi aƙalla waɗanda ya iya rubutawa ya turo min sun ga 21 daban-daban. Wannan waɗanda aka buga su kenan suna nan a raye, banda waɗanda ya yi su suna nan a jirge. Allah ya kawo wanda za su ga. Ba sai na tsaya na faɗi sunayen littafin ba saboda yawan lokaci, lokaci zai iya tafiya. Littafi na farko da Dr. Ibrahim Jalo domin shi shine wannan Where I Stand, wanda shi ne mawkifi Samahar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, wanda shike ko da yaushe na gaya wa dakta nake cewa ni na zo kiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a duk inda sunan shi ya zo To sunan shi alam ne, haka nake cewa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Abubakar ɗin ba kunya ba ce, domin bai da ɗa da ake kiran shi Bakar, barantana a kira shi Abubakar. Saboda haka suna ne ya kaya a Larabci, don haka a Larabce duk inda ya ba za a canja shi ba, ba za a ce Abubakar ba, ba za a ce Abubakar ba, sai da ce Abubakar. Ta Abubakar, ra'aitu Abubakar, marartu bi Abubakar. Wannan shine asali, amma yadda jama'a su ɗauka, to yadda ake haka mu tafi da shi. Amma dai dole ne sai an yi gyara akan abubuwan da ake gudanarwa. Wannan kenan. Dangane da muraja'ar littafin, hakikan wannan littafi wato jikina ya sanyi. Da ina da littafin, ina da na Turancin, ina da na Hausa, amma ban taɓa karanta shi daga bango zuwa bango ba. Sai dai ina buƙatan abu sai in je in duba table of content ɗin shi, sai in duba ina nake so in gani, sai in je in ɗebi wurin. Amma da wannan malamin ya zo ya sa ni a gaba, sai da na karanta daga farko har ƙarshe. Wannan ya sa sai na ga irin tarbiyyar da Sheikh ya tashi da ita. Wallahi dole jikinka ya sanyi, dole ka gane cewa muna cikin hauma hauma ne kawai. Irin usulubin da Sheikh ya ɗauka yake gudanarwa na rayuwar shi, inda za mu ɗauki wannan usulubin a yanzu, to da shi kenan duk matsalolinmu da sun warware. Allahu akbar. Babu shakka fassarar da ya yi wannan littafi sira ce zatiya, asalinta wato asalin tarihin shi ne na karan kanshi, amma wallahi ba tarihin shi na karan kanshi ba ne. Tarihi ne wanda ya ƙunshi da'awa, ya ƙunshi tarbiyya, ya ƙunshi akhlaq, ya ƙunshi duk abubuwan da kake tunani a duniya. Bawan Allah nan ya rubuta shi a cikin wannan littafi. Akwai nusus da suke bayyanawa. A gurguje, idan muka kalli wannan littafi, mun ga cewa wanda ya rubuta shi asali shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. A rubuta shi da Turanci, sannan aka fassara shi zuwa Hausa. Gashi yanzu Allah ya kawo an fassara mana shi zuwa harshen Larabci. Kwanan bayan nan ina Maka, littafin yana hannuna, wallahi mutane sun hana ni in karɓe shi in karanta. Saboda haka kowa gani sai karɓi littafin yana karanta, kowa gani sai karɓi littafin yana karantawa, har sai da Allah maɗaukin sarki ya sa ina dawowa jiya, sannan na ƙarasa karanta abubuwan da nake so in karanta. Maudu'in littafin shine sira zatiya ta Sheikh da ta'alimi da kuma hukuncin shi da yayi na alƙalanci da kuma gyara a cikin addini da kuma tahawulat da tagayyurat, abubuwan da suke na tunani da suke cancanjawa da suke gurɓa mutane tunani, wanda ya tsaya ya gyara su a cikin maganganun da ya yi. Idan muka zo wajen tahalil, wajen yadda littafin za mu tsefe shi, mu ga me malam ya faɗa a cikin shi, me malam ya yi a ciki. Akwai amana ta tarjama, domin tarjama shi in kana karanta ba za ka iya tunanin cewa ya tarjama ne daga wani harshe zuwa wani harshe ba. Kai ka ce littafin an rubuta shi ne da wannan harshen. Wannan ya nuna ƙwarewan shi wajen harsuna guda biyu, harshen da ya ɗauko littafin da kuma harshen da ya fassara zuwa gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Za ka ga cewa ya cawa littafin wato ɓangarori gefe-gefe a nawin da ya sanya mishi, wanda yake da ka je ka karanta za ka ga me malam yake nufi a ciki, kaman garbati shams, rana ta faɗi, kaman kuma a gari ya waye an samu haske yanzu da makamantansu. Akwai waɗansu terminology da ake amfani da su wanda yake wanda bai karanta, wanda ba Bahaushe ba ne, ba zai san ma'anansu ba. Sheikh Ibrahim Jalo ya yi ƙoƙari ya fassara su, kaman gayya, kaman sunayen garuruwa irin Maru, wanda ba Balarabe ba ne idan ya zo yana karanta bai san me ake nufi da shi ba. To ya yi ƙoƙari ya sanya irin wannan a ciki. A ƙarƙashi ya kai shi can not ya rubuta, ya yi bayani, ya yi sharhi akan wannan abin da ake nufi. Sa'an nan kuma ya yi bayani akan tafiyan Sheikh da ya yi akan ilimi, wajen neman iliminsa, da kuma tsarin ilimi na zamani da Sheikh ya gani a lokacin da ya tafi aka kai shi makaranta ta farko, da kuma bambanci da ke tsakanin mutane a wajen al'adu da wajen bin addini sau da ƙafa. Shi sa Sheikh Ibrahim Jalo ya fassara wannan sira'a bainal asfal wal a'la, wato kai kawo tsakanin sama da ƙasa, tsakanin gaskiya da ƙarya. Ya yi magana akan zaharar haq Irin wannan ina ganin kamar bayani ne akan wannan littafi da za mu yi magana na biyu, wanda shine Sheikh ya bayana a kai. Asalin wannan littafi ta'asisi ne na aƙida, domin malam ya yi bayani akan aƙidatu sahiha, wanda ya rubuta shine farkon littafi da malam ya rubuta, wanda shine nukta, shine wuri da aka fara canza tunanin mutane daga bautan wani Allah zuwa bautan Allah maɗaukin sarki. Babu shakka malam ya yi ƙoƙari wajen yin tarjaman nan ƙwarai, ya ba wa tarjaman haƙƙinta, amma dai duk da haka aikin zai kasance aiki ne na ɗan adam, ba littafin Allah ba ne, dole a samu kurakurai a cikin shi. Kurakurai kuma ƙabil tunda za a sake buga shi, wataƙila aka samu wurare za a gyara shi. Babu shakka akwai waɗansu wurare da suke buƙatar malam ya koma ya sake tarjama su, domin wanda yake karatu, musamman Balarabe wanda bai san al'adun Hausa ba da sauransu, ba zai iya gane irin waɗannan wurare ba, sai ya koma ya yi sharhin su a cikin nassin, ya koma ƙasa ya bayanin su, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. Muƙaddiman da ya yi, da ya sa waɗansu mashahuran malamai suka yi takariri a kai, ya ƙara wa littafin daraja da ƙima, saboda kasancewan an san waɗannan malaman, musamman malamai guda biyu da suka yi rubutu a kai, suka yi comment akan abubuwan da suka yi. Akwai shi shugaba Bala Lau wanda ya yi magana a kai, ya bayyana ainihin mahimmanci, da kuma shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda shi ma ya bayani, ya nuna farin cikin shi. Wannan wanda ya karanta zai ga cewa eh, zai karanta wani littafin da kyakkyawan ma'ana. Da ƙarshe, ba shakka wannan tarjama da Sheikh Dr. Jalo ya yi na wannan kitabi da littafi Mawkifi injazi ne ilimi, ba wai kawai tarjama ne kawai ba. Wannan ya ƙara wa labiraranmu wata ma'ana a ciki, saboda haka za a iya sa shi a cikin kowane labirare. Sai dai kash, dukkan littattafan na buɗe na gani, ba wata lamba da ya kai da aka je aka sanya ta National Library da za su bayar, wanda zai ba da dama littattafan a kai su library don a amfana da su. Ya kamata a koma a je a nemo essence number a sakanya a wannan littattafai, domin yanzu aka yi littafin haka labirari ba za su karɓa ba, domin bai da kima a hannunsu. Saboda haka ya kamata a koma a nemo a sa wannan lamba, wanda shine duk duniya ake amfani da shi, kuma wani ba zai iya ɗaukar littafin ya maka amfani da shi ba. Da ƙarshe, ina kira ga masu bincike akan abin da ya shafi harka ta musulunci da kuma juyawan zamani su karanta wannan littafi, domin su ga yadda Sheikh ya yi amfani da lokacinsa, ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, ya canja tunanin mutane a lokaci guda. Sannan kuma masu binciken tarihin Afirikiya yana da kyau su karanta littafin nan don su ga suwaye malaman da suka ba da gudunmawa a wannan fage. Sa'annan kuma ɗaliban da suke karatu a marhala ta mai zurfi kamar masters da kuma PhD ya kamata su san yadda ake tarjama da yadda ake rubuta wato tarihin mutum. Da ƙarshe, wannan yana nuna mana duk wani wanda yake shi ne ya kamata ya rubuta tarihin shi da kanshi, kar ya bari waɗansu rubuta, musamman malamai, musamman shugabanni 'yan siyasa. Ku rubuta, domin in kun yi, musamman 'yan siyasa, in ba ku rubuta tarihin ku da kanku ba, wani zai je ya rubuta tarihi ya bata ku, ya bata ku, kuma wanda zai zo shekara 20, 30 bai san ku ba, abin da ya karanta shi zai ɗauka yana gani. Saboda haka ina kira ga dukkan malamai da su kira su rubuta a tarihin su da kansu, su yi amfani da shi. A wannan nake cewa saboda ƙurewar lokaci, abin da na rubuta suna da yawa, amma zan ba wa shi Sheikh Ibrahim Jalo malhuza ɗin da na yi da kuma abubuwan da nake ganin ya kamata, domin ba a nan ce ya kamata in ce na faɗi komai da komai ba saboda lokaci. Muna fata Allah ya sanya albarka a cikin wannan abu. Sai kuma littafin shi na fiqhu da ya yi, ya fassara aqidatu sahiha, wanda shi ma na bi daga cikin manyan aikin da ya yi a cikin wannan shine duk inda Sheikh ya kawo wata aya bai karasa ta ba, ko ya kawo hadisi bai karasa hadisin ba, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo yana kawo hadisin complete din shi, sannan ya faɗa a ina wannan hadisin yake, sa'annan kuma ya bayyana mai malamai suka ce akan wannan hadisi, inganci ko rashin inganci. Ya yi aiki sosai. Amma dangane da waƙe-waƙen da ya rubuta, wannan fage ne na masu ilimin arud, na son yi bayani a kai, kafiya da inda take tsayawa da illolinsa da yadda yake. Amma alhamdulillahi ya ba wa kowane littafi wato Me zan ce? To ya ba kowane littafi haƙƙinsa, ni ma na baka haƙƙinka tunda ka zo ka tsaya kaina, zan tsaya a nan gurin. Ina fata Allah maɗaukin sarki ya taimaka ya sanya a kammala lafiya. Allah ya saka da alkhairi da aka bani wannan dama na yi wannan karatu na bincika. Ina godiya ƙwarai da gaske ga Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da suka zaɓe ni a cikin dubunnan mutane miliyoyi masu ilimi, suka ce ni zan duba wannan littafi. Kai, wannan na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi. Shugaba, Allah ya ƙara nisan kwana. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara nisan kwana. Wannan littafai da ka rubuta ka bayar aka buga, sadakatul jariya ne. Saboda haka au ilmin yuntafa'u bi, daga cikin ilmin yuntafa'u bi shine mutum in bai da kanshi ya rubuta ba, ya ɗauki nauyi ya bayar a rubuta ko a karanta ko kuma a yi dukkan abin da za a yi don ladan ya je gare shi. Allah ya saka alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhir awana alhamdulillahi rabbil alamin.
A takbir. Nazari da tsokaci akan wannan littafi kenan daga shi babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Bello. Kun ji tawali'u irin na malamai. Malam wanda yake tauraro ne sai aka kai ake hangowa, amma yana magana yana girmama malamai yan uwansa, yana nuna shi ne ɗalibinsu. Irin wannan tawali'u na malaman sunna, Allah ka samu ma ɗalibai mu kwaikwayi irin wannan. Babu shakka ba tsokaci kai ba, a wannan mimbari ne na koyi darussa da yawa. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna maraba da zuwan His Excellency kuma Distinguished Senator, tsohon wato gwamna na jihar Taraba, wato acting governor, shine Alhaji Sani Ɗanladi. Muna masa maraba da zuwa wannan babban taro. Sannan muna maraba da tsohon minista na transport, wato Injiniya Mu'azu Jaji, wanda ya turo Honorable Abdulhadi Wazirin Lau ya wakilce shi a wannan taro. Sannan muna maraba da cewa Mabila Comrade Boboyi Bala Kaigama, shi ma ya halarci wannan taro. Ku ba da dama daidai wannan gaba da yi addu'a ga shi Farfesa Ismail Tsiga, wanda a lokacin da malam yake shi wannan littafi, shi kuma shi ne wanda yake rubutawa. Mun san halin da yake ciki na rashin lafiya, Allah ka ba shi sauƙi, Allah ya bashi lafiya. Wannan shi ne dalilin da ya sa ba mu gan shi a wannan babban taro ba. Amma alhamdulillah, daga cikin wato family, kusan duka family muna tare da su a wuri. Daga cikinsu kuma akwai shi Dr. Tukur Tsiga, muna tare da shi a wannan wuri, wanda ƙane ne a wajen Farfesa, da sauran 'yan uwa da dangi da suka zo da wannan muhimmin aiki da ya tara mu. Muna addu'a Allah ya ƙara albarka. Saboda yadda lokaci yake tafiya, shugaba ya yi jawabi, ba mu dakatar da shi saboda girman shugabanci. Mai review na littafi shi ma ba mu ja burki ba. To watakila waɗanda za su ɗan yan jawabai da za a gabatar, a ce a ɗan taƙaita taƙaita, saboda na san da girma gwamna ba wannan function kaɗai da shi ba a wannan safiya. Akwai wasu aikatan suna nan ɗimbi da aka kammala, kuma za a je a ci gaba na aikin alkhairi da sauran manyan shugabanni da muke da su a wannan wuri masu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. A daidai wannan gaba za mu buƙaci mawallafin littafi, wato Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, ya wuri ya masa wani littafi mai da aka gudanar wani aiki da makasudin da ya zaburar da shi ya yi wannan aiki. Wanda ta dawa na ƙasa shirya kuma da ƙasar suna. Kura tun kina ƙarama kina shari'a. Yana tsina amma kunnen wuri yana mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Yana kuma jinjina ga marubucin littafin, yana kuma fata sauran Almajirai su koyi da a wajen irin wannan rubuce-rubuce masu amfani. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ma'adadin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma gwamnan Kaduna, distinguished Senator, kuma His Excellency Malam Uba Sani, wanda shi ne shugaban dai taro kuma mai gabatarwa ko babban mai gabatarwa, His Excellency sannan distinguished Senator a yanzu, Senator Abdulaziz Yari, mai girma shugabanmu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna,
Dr. Abdullahi Bala Lau. Ko a mutunci a ayyukan mutan 1960 ne, amma dai kuma shi yana da babban misa. Shi ɗan malamin mu ne, saboda kullum muna girmama shi, yana da wani matsayi musamman.
Dr.
Da sauran family masu daraja na wannan family na malami namu General Abdulkadir Alhamdulillah, da kuma sauran baki da aka gayyata jagororinmu.
Sarauta na sarauta da kuma sauran manya-manyan maluma, babban amini muna kiransa alƙa'id, babban limamin masallacinmu ko babban ramzi a masallacinmu, masallacin Sultan Bello, ramzi na sunna, masallacin da aka gina da ba da shawarar shehinmu Samahatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sultan Bello, Dr. Muhammad Suleiman, wanda kuma shi ne ya bita wannan littafi. Sauran 'yan uwa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ni dai bai kamata a ce zan ce wani abu da yawa ba, amma ni ina jin daɗi kuma ba na ɓoyewa. Ina ga dukkan abokaina, ni ina ƙaunar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma tun da can can, tun ina ɗan saurayi. Wannan shi yasa duk da ina Jalingo, muna nesa, na ɗan saurayi, amma wani lokaci na kan zo Kaduna ɗan kwana ɗaya haka domin saurari karatukan malam. Kuma ta yi wannan tasirin shine daga tasirin sarkin ƙasarmu marigayi mai martaba Sarkin Muri Umar Abba Tukur, domin masoyin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne, almajirinsa ne. Kuma ina jin ko a wannan littafi na mawkifi malam ya yi magana a kansa, ina jin ko a babubuka guda biyu, a lokacin da yake bayanin ministocin Sardauna da suke kusa da shi masu zuwa su halarci darussansa, shi Sarkin Muri na ciki. Kuma lokacin da ya zo ba da tarihin ƙungiyar Izala, nan ma dai ya kawo sunan sarkinmu mai martaba marigayi Umaru Abba Tukur, kuma da ambato ijabi. Ina ga wannan ya yi tasiri sosai ga talakawan ƙasar Muri, talakawan Jalingo, kuma nima ina ciki. To saboda haka
Malam yana burge ni ɗabi'unsa, bayan kuma karatukansa da muke sauraro, duk wani program ɗinsa tun lokacin da ba mallaki rediyo ba, muna ƙoƙari mu ga mun saurara duk lokacin da abin nan za a gabatar da program ɗinsa. Kuma lokacin da muka fara tasowa, kamar da nace, mukan zo ma Kaduna lokaci-lokaci. Sannan ina tunawa malam yana daga cikin manya-manyan malumanmu da suka shajja'a ni, suka ƙarfafa mini gwiwa wurin talifi. Ko littafin farko da muka rubuta akan hukuncin tabligi bayan liman, mai suna Alƙawlul Munsif fi Hukmi Tabligh Khalf al-Imam. Muna Kano lokacin da muka rubuta, mun kawo wa malam. Kuma wani abin mamaki, malam sai da ya karanci littafin gaba ɗaya, kuma ya rubuta mini takdimi. Ya yi bi littafin sosai, duk da yana ɗan saurayi ƙarami, ba wuce shekaru 29 ba zuwa 30 a wannan lokaci. Kuma ya kira babban almajirinsa Sheikh Sanusi Gumbi, Allah ya ji kansa, ya haɗa shi da ni ko ya haɗa ni da shi. Tunda na ce masa idan na samu dama zan buga littafin. A lokacin aka buga littafi ne a tashin farko cikin harkar sauƙi, abin da ake kira direct shooting, rubutun hannuna ne. Saboda haka Sheikh Sanusi Gumbi muka zanna da shi a gidansa, muka yi ta muraji'ar shi ma dai ya gamsu littafin yana da kyau, ya cancanci a buga shi, ya yi ba sosai, Allah ya saka masa da alheri, kuma duka Allah ya ji kansu. Ya haɗa ni da masu buga littafi, wasu mutanen Lebanon, aka buga wannan littafi. Saboda haka ba zan manta da wannan tashji'i ba. Kuma daga nan muka yi ta tunani cikin dukkan maudu'ai da muka ga sun dace, muka yi ta rubutu a kansu. Saboda haka malam a fagen ilmi, in na ce shi ne komai nawa, shi yawanci nake gani a zuciyata da maluma, babu shakka, tun daga gida, babban wanmu da mahaifi da mahaifiya da kuma wasu maluma a garinmu. To amma dai babu shakka matsayin malam a zuciyata, kuma a gaskiyar lamari da matsayin familinsa a zuciyata. Wannan abin da yake zuciyata kenan, kuma ina bauta wa Allah da abin da nake gaya muku. Suna da wani matsayi a wurina. Saboda haka na ga cewa zan yi matuƙar hidima da littafin malam ta ɓangaren da na ga watakila ta yiwu mutane hankulansu ba zai zo ga wannan wuri ba. Na dubi littafin malam Al-Aqidatu Sahiha, wanda shi ne littafinsa na farko da ya wallafa aka buga. Na ce to bari mu mai da shi waƙe, kuma haka aka yi. Yau shekaru dai ko sun kai ko 4 ko wani abu da yin wannan aiki. Kuma manufata nan ma na ga ya dace wannan littafi Where I Stand a dawo da shi larabci, domin malam duk da yake ɗan boko ne, to amma ya bi gadon gida. Wannan shi yasa ya samu damar ya je babbar makarantar da dukkan yan arewa wanda a zamanin su suke gadara, inda nan ne za a zama minista, za a ma zama kaza kaza. Amma bayan ya gama sakandare ya ce to shi addini zai karanta saboda ya ƙara raya gidansu, tunda gida ne wanda yake na ilimi. Su asalinsu, asalin kakanninsa Larabawa ne makiyaya, kuma da Hulani, su Larabawa ne Hulani, su ɓangarori. Saboda haka kuma gida ne na ilimi. To sai na ga cewa yana da kyau a mai da littafin nan larabci. Shi alaƙarsa ta fi ƙarfi da Larabawa, shugabanninsu na siyasa da malumansu na addini duk abokansa, kuma duk yawancin abubuwa da duniyar musulmi suke fa'idanta da su a yanzu, yawancinsu ma daga shawararsa ce da ya fara kawowa, kuma wanda Allah haɗa shi da shi Sardaunan Sokoto, Allah haɗa fahimtar su kuma ya ba shi goyon baya, daga nan a zartar da abubuwa. To na tuntuɓi shi Dr. Ahmad, na gaya masa, na ba shi wannan shawara kamar yadda ɗazu bayanai suka gabata daga wurin shugaba.
Ya yadda mu haɗu mu fassara littafin. To amma ni na fara aikin kuma sai na tura masa, da ya gani ya ce, a to ai tun daga ayyuka sun masa yawa, kuma yadda na ga abubuwan nan suke ina iya ci gaba, kuma dai haka aka yi. To amma filan cikin kulawarsa kuma yana sane da duk yawancin abubuwa da ake yi, kuma ba a buga littafin ba sai da ya ƙara dubawa da sauransu. Muna fata Allah ya saka da alheri. Maratan ukura ina matuƙar godiya ga dukkan wanda suka ba da, suka sanya hannayensu. Taban bayan littafin malam guda biyu sai masabar mu ta Malikiya. Kun san mu Malikawa ne. Kuma kada a ce don wani lokaci mun saba wasu matsaloli da aka sani mashhurai a masabar Malikiya, a ce mu ba Malikawa, a ce mu ba Malikawa ba ne, a'a, mu Malikawa ne. A jami'a a masters na yi rubutu kan masabar Hanabila, amma da na zo PhD na ce kan Malikiya zan yi, kuma na yi shi da gaske. Littafi na PhD ya kai shafi 2000, ban dai buga shi ba har yanzu, amma yana nan babba ne sosai. To na ga ya kamata masabar mu ta Malikiya ita ma a mata hidima. Na dubi littattafan da yawanci ake karantawa na kusa-kusa, Alari, Ashmawi, Ziya da Risala. Nan ma muka yi ƙoƙari cikin abin da za mu ɗan iya yi muka waƙe su. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه. Sakatare kafin.
A takbir. Jawabi kenan muka saurara daga shi marubucin littafi, Ma'ali Doktor Ibrahim Jalo Jalingo. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Rubutu ba sauƙi ne da shi ba. In kana son ka shiga rikici a wajen malamai, ɗauki biro ka rubuta layi ne ka ce da sunan musulunci ka rubuta. To a lokacin da za ka gane shi harkar ba ta wasa ba ce. Shi yasa ka ga muka makale wajen makirfon, mun san me muke yi. In ka kawo biro mu ce je kai wasu Dr. Jalo da sauran doktoci da farfesoshi da muke da su. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ƙara albarka. Saboda yanayin lokaci, kai tsaye zan wuce gayyaci wanda zai gabatar da wannan littafi, sananne a wajen al'umma, tsohon ɗan majalisar tarayya. Wannan ya sa na gano fa cewa muna tare da Speaker na House of Assembly na tara na jihar Kaduna, Right Honorable Zailani, muna tare da shi a wannan wuri. Mai gabatar da littafi, kamar da na ambata, tsohon ɗan majalisar tarayya ne, sannan tsohon gwamna ne har sau biyu, sannan sanata ne, sannan marafan daular Usmaniya gaba ɗaya, sannan shatiman Mafara, sannan, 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 sannan. A da muke Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Gaskiyar magana, Allah ne ya ɗauke shi ya wurga shi cikin layin siyasa, amma a layin mu yake, layin almajirai yake. Yadda zai maka jawabi da Turanci akan mimbari, zai yi maka jawabi da Larabci haka akan mimbari. Bayan haka, makarancin Alƙur'ani mai girma ne. Idan mun je ana sallah, idan ya yi tsalle ya fada cikin wata sura, sai ce to Allah, amma sai ji ana zuba tilawa ƙira'atan mutqanatan mujawwada. Alherinsa ban san sako da lungun da bai shiga ba a dai wannan Najeriya da muke rayuwa a ciki. Na faɗa a wajen tafsirin Ramadan, na ce a kan Afirka, musamman Afirka ta Yamma, nakan faɗi wannan saboda na san Afirka ta Yamma yadda na san Najeriya, haka na san mafi yawa ƙasashen Afirka ta Yamma. Najeriya jiha 36 da birnin tarayya Abuja, ba inda kafata ba ta taka ba.
Ƙananan hukumomi 770. Alhaji Abdulaziz Yari, Marafan Daular Usmaniya, shine zai gabato domin ya gabatar da wannan littafi. Ranka daɗe, ba lancin ake ba, ranka daɗe. Domin in mun ce lancin ake yi, to in ya ɓallo mana wata rigima sai mun yi shekara 7 ba mu gama tare ta ba. Sai dai littafin akwai buƙatar ya yaɗu ya shiga kowane lungu da saƙo na duniya, ba Afirka kawai ba. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A takbir. Ban sani ba ko kun ga inda ya je kuma kun ga ya dawo.